وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahalul Madina da ke garin Jega, wanda yake a cikinsa kuma a irin wannan ranar ta Asabar muke gabatar da karatu a cikin littafin Askari. Wata yau muna karatun fikihu a wannan masallaci. Yau muna Asabar ta 4 ga watan Rabiul Awwal na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 2 ko 1 ga wata yau. Yau 1 ga watan 10 na shekara ta 2022. Allah ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi. Muna da cikin babin tsarki ne a cikin wannan karatun da muke yi. Wata yau za mu yi bayani akan matsalar shafar kofi. Kofi ita za mu karatu ko? Kofi wato wani abu ne kamar takalmi, tsakiya tsakanin takalmi da safa. Ana amfani da shi a ƙafa. To shari'a ta yi rangwame, ta ba da dama, wato abu ne wanda aka yi rufsa, ake kiran shi rangwame, an ɗauke nauyin wankewa idan ka sa shi. Kamar yadda aka ce in kana tafiya an yi ma rangwame ka yi raka'a biyu, in kana tafiya an yi rangwame ka sha azumi. To haka in kana saye da wannan hufi ɗin, abin sawa ne wanda ake sawa a ƙafa ta dama da ta hagu, kawai ƙafafu ake sa shi. Sharaɗi kawai ya rufe wurin farilla, inda ake wankewa farilla, to dole ya kwaba ya rufe wannan wuri ɗin. To shi ake kira hufi. To wannan hufi idan ka sa shi, shari'a ta yi maka rangwame, ba sai ka fitar ka wanke ƙafarka ba, kawai ka yi shafa a kansa. Idan ka kawo gare shi, ka fara alwala daga yadda ake farawa, in ka je kafa kana saye da shi, kawai shafa za ka yi. Amma in ka shafi bayan cikakken tsarki, to sai ka yi shafa da shi. To shi ne ake kira kofi, kuma shi ne za mu karatu a wannan darasin namu. Faslun, mala ya ce, waton fasli, almasu alal khuffain. Wato wannan fasali yana bayani akan shafa akan hufi guda biyu. Abin sawa ne muka ce a kafa ko? A kafa ko guda biyu shine hufi. Wa shuruti, wannan babi ko fasali yana bayani akan yadda ake shafar hufi da kuma sharuɗan shafar hufi, yadda ake yi da kuma sharaɗinsa. Shine wannan babin zai gaya mana. Mashul khuf, bala ya ce shafar hufi ja'izun safaran wa hadara. Yin shafar hufi ya halatta, sawa'un zaune ake gida ko tafiya ake yi. Wato ya halatta a yi shafa a hufi sawa'un a yanayin zama gida ko a yanayin tafiya. Shi bai da bambanci. Kada ka ce wai sai mazaunin gida aka waran gwami, a'a, da matafi da mazaunin gida, in akwai buƙata duk an yi musu rangwame su yi shafa akan hufi. Mun gane ko? Ja'izi ne, halal ne. Bishart, amma akwai sharadi kamin a yi shafa. Dama ya karanta muna halaccin shafar hufi da kuma sharuɗansa ko? Yanzu sharaɗin ne za mu ji. Ya ce bi sharɗi imkani mutaba'atil mashaibin. Sharaɗi na farko shine ya kasance shi wannan huffin da kasa shi ana iya tafiya a cikinsa, kana iya tafiya da shi bai yage ba. Idan mutum yana tafiya da leda, ya yake tafiya? Yana iya tafiya sosai? Ba zai iya ba, ko saboda yawanta ko saboda faɗinta ko saboda ta yage, ba za ka iya tafiya. Ka dubi mata idan suka ɗaura lalle suka sa leda, kaga ba su iya noman tafiya. To haka kofi.
Sai ana iya hufin da ake iya tafiya da shi normal, shi ya halatta a yi shafa gare shi, banda wanda ya yi yawa, ya yi yalwa, ya bukun bukun, ko wanda yake ya yage, ko takalmin kai yage, kaga ba ka iya tafiya da shi daidai. Wanda yake daidai tsaf neat a kan jikinka, to shi ake shafa gare shi. Wannan sharadi ne na farko. Mun gane ko? Sai mene ne? Wa satri mahallin fard. Sannan sharadi na biyu ya kasance ya sitirta wurin farilla. Ina ne wurin farilla ga alwala? Yawwa, wurin idawon sawo. Ƙafafunka daga wurin idawon sawo zuwa ƙasa shine mahallin fard. Wurin wanke alwala shine a wurin farilla gare ka. To yayi kwabarin na wannan wurin farilla, shi ake kira kofi. Sharadi ne sai in yana iya rufe wurin farilla. Alhamdulillah, ka yi sharaɗin ana iya tafiya ciki, ga sharaɗin ya yi covering inda wajibin alwala ka tsaya duk ya rufe. Alhamdulillah, sharuɗa sun fara kankama kenan. Mun gane ko? Wa lufsihi ba da kamali tahara. Sharaɗi na uku, mutum ya ɗaura huffi bayan cikakken tsarki, wato bayan kayi alwala, kamar yadda ya auko ga hadisin Mughira ibn Shu'ba. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi alwala, ya bi kuma yi socks ɗinsa ya sa ko huffin sa ya sa. Mun gane ko? Bayan haka lokacin da ya zo wata alwala, wannan ya ɗauko abin wankewa ya bashi wankin abarsa, sai ya ce shi ai da'ahuma fa inni labastuhuma tahiratayn. Ya ce a ba su ai ko da ni saka da tsarki ni saka su. To tun da ya saka da tsarki, mi an wajibin sa yanzu? Shafa. So da haka in ya samu da kamalin fahara, ya yi alwala, ya yi komi da niyyar wannan hufi, to duk abin da ya biyo bayan wannan sai dai ya wanke sauran wurare, da ya kawo wurin da ya sa hufi kawai shafa zai. Da shi ne sharaɗi na uku, ba da kamalin fahara bilma. Da sannan wannan kamalin faharar nan da me ake yin ta? Da ruwa, banda taimama. Da ruwa ake yi. Ita taimama ba a yin ta a yi shafa kofi, sai wanda an kai da ruwa an kai alwala, to shine za a yi sai a yi shafa gare shi. Min gairi taqayidin bi muddatin alal mashhur. Sannan mala ya ce babu wani kaidi ta wani mudda, wato wani lokaci. Ba za a ce kwana kaza, sati kaza, wata kaza ba. A babu kaidi. Haka mala ya ce. Amma Ibn Abdul Barri ya ce mafi yawan malamai a sahaban shi Imam Malik sun saba akan wannan magana ɗin. Saboda an ruwaito tauqit ga mafi yawan yawan sahabbai. Yawm wa laila lil muqim ko sannan lil musafir ba salasta ayyami. Saboda haka kaga shi kuma ya ce ba a kaidi da mudda. Amma ana kaidi, kuma kaidi shine mafifici, amma mafi yawan almajiran Malik sun saba mishi wajen wannan fatawa ne. Cewa babu kaidi, akwai kaidi. Ibn Abdul Barr ya tafi akwai kaidi. Cewa za a shafa kai mazaunin gida za ka yi salloli biyar da shi. Shi ne yawon wa laila. Ko? Salloli biyar su ne ake dare da rana yi. To shi ke da ya isa. Shi kuma matafi zai yi sallah 15. Su ne kwana 3. To haka ake yi. Da saboda haka min gairi taqayyid bi mudda alal mashhur, ko shi kaga ya ce alal mashhur. Amma ghairul mashhur ana taqayyid bi mudda. Mun gane ko? So in ka shafa kuma ko ba komai ka san akwai damuwa ai. Yanzu da ma'aikaci kake na aikin kaki, a lokacin da ana aikin kaki bisa ka'ida ana sa takalmin ka'ida, to za a ga cewa takalmin in dai aka yi ni suna wari. Za ka ji wari ya da saboda sun yi ni a gunke, ƙafafunsa a gunke da sas a gunke da komi ne, sai ka ji wannan warin da ya tashi. Ka gara ka cire shi ka wanke ka koma sa gobe ya fi a ce ka yi ta tafiya da shi haka. Mun gane ko? Lakin yustahabbu kullu juma'atin nasfuhu lil ghusl. Sai dai an so kowace ranar juma'a, kowace ranar juma'a a cire hufi. Saboda su sun ce ba a kaidi al mashhur ko?
To suka ce duk da babu kaidi, amma dai an so kowace ranar Juma'a ka wanke, wai ka cire. In ka cire sai ka yi wankan Juma'a. In ka yi wankan Juma'a sai ka Allah ka koma saka abin. Wato daga Juma'a sai Juma'a shine mustahabbi ka cire hufi. Mun gane ko? Sama mun gane, mun ga muku cewa akwai magana ta fi wannan ƙarfi. Ana tauqiti bil biliyon wal laila da kuma bi salasati ayyami. Wa idkhalu ihda ar-rijlaini qabla ghasl al-ukhra yamna'uhu hatta yanzi'aha wa yalbasaha ba'da ghasl al-ukhra. Mala ya ce shigar da kafa ɗaya, kamar yanzu kai alwala, kai alwala sai ka wanke kafa ɗaya, maimakon ka bari ka wanke ta biyu ka sa, kana wanke ta ɗayar sai ka ɗauko hufi sai ka sa. Wai niyyar ka in ka wanke waccan ka ɗauko na biyu ka sa, to wannan yamna'uhu yana hana shafa. Yana hana shafa. Me za ka yi? Ka bari ka wanke su cip cip cip. In ka wanke su duka, to sai ka ɗauko wannan na dama ka fara, ka ɗauko wannan na hagu sai ka saka. To abinda ake so kenan. Mun gane wanda ake son hufi ko? Abinda ake so kenan ai. Ka fara wanke wannan sannan ka wanke wancan sannan ka saka su. Da shi ne ya ce idkhali ihdar rijlayn qabla ghasl al-ukhra yamna'uhu hatta yanzi'aha wa yalbasaha ba'da ghasl al-ukhra. Wato bayan ya wanke wancan sai ya yi mi, sai ya sa wancan, sai ya sa su duka biyu a lokaci ɗaya. To abinda ake so kenan. Wal kharqu al-yasiru la yamna'uhu bi khilafi al-kaseer. Mala ya ce kecewa ko ketuwa al-yasir wanda yake karama, wato kofin ka ya yage amma kaɗan, la yamna'uhu bi ma'ana la yamna'u al-mas. In ya kece kaɗan to ba zai hana ka yi shafa ba, inda yake tuwa ɗan karama ce sai ka yi shafa bi khilafil kathir. Amma in mai yawa ce to ba a shafa. Kofi ya riga ya lalace, sai dai ka samu wani sabon kofi yanzu ka cire ka yi alwala, wato ka cika alwala ka yi sallah. Amma iya kaɗan ce babu damuwa babu laifi ka yi shafa a kanta. To menene aka ce ma alkasir? Shine mala ya ce wahiya ma yasaru minha aksarul qadam, shine ke tuwar da mafi yawan yawan diddigen ka ana ganin shi, percentage na yawan diddigen ka duk ana ganin shi ya bayyana. Mun gane ko? To wannan yana hana a yi shafa. Wala yajuzu ala ghairi al-khuf. Wancan asar qadam idan ya yage ba a yi, sai dai a jefar da shi a samu wani, ko kuma in gyara ake aje a gyara. Mun gane ko? Wata akwai mutane daban-daban ne. Wani mutum yana tafiya ko da silifa za a ga diddigensa ya yanke, wani kuma sai dai ya kace a ba su komi. Wani kuma ko da takalmi ne masu sawul ake kira ne ko sol ko mina na, wani sai kawai sai ta goge su, sai a ga har da sol ɗin ya goge. To mine ne wani diddigen ƙasa yake ko mine ne shi? Eh? Halitta ce, roba ce mai ƙarfi ba, sai aka ya canye shi. Irin wannan dole ya ce ya kofi, in yana ya ce ya sol, to dole ya ce ya kofi da sauri sauri. Wani ma za a ga safa ma cikin kafarsa cikin takalmi ba, kuma ya ce ya diddige, mafi yawan diddigen ma ya ce, kuma cikin take kwaba. Wani ikon Allah, wani kuma ta samu shi koyi wata ba, saboda tana da protection na mi na wannan kwaba ta takalmi. Da amma wani duk da ita sai kafa ta ce, ko da yake fi suwa ya Allah sai ya hude, wani lokaci ya kunya yake ji a cikin mutane, ya yasa sai a ga ya yaki. Wani ma abin ban mamaki can wajen farcen shi na ƙarshe take yakewa, can farcen ƙarshe sai a ga ya hude wuri. Ai ban mamaki. Ta in hufi ya zaman haka to ba a shafa a kan shi. Just misali ne. Wala yajuzu ala ghairi al-khuf. Sannan almasu kenan, shafa ba ta halatta ga abinda ba hufi ba. Abinda ba hufi ba. A mazhabar Malikiya duk in ba hufi bane ba a shi, kamar safa. Ai safa ba hufi ba ce ko? Kaga ba a shafa gare ta. Sai dai ga Malikiya, sai dai hufi kawai ake shafa A kansa. Mun gane ko? Amma akwai hujjoji ko da ke gashi nan gaba. Yace wa fil mashi al jawraf al mujallad wal khuff al a'la qawlani. Mala ya ce to tunda an ce ba a shafa akan ghairul khuff, to idan mutum ya samu al jawraf al mujallad, ya samu jawraf, shi ma kamar hufi yake, kamar a ce safa ko hufi dai haka, amma shi al-mujallad da fata aka lulluɓe shi, da fata aka yi shi, to shi ana shafa gare shi ko wanda yake hufil a'la, ko kuma ana shafa ga wani hufi wanda yake shi ko saman shi lulluɓe yake da fata, wancan sama da ƙasa duk fata ne, ko kuma sama rabi fata rabi abin hufi. To ana shafa gare su ko ba a shafa gare su? Qaulan. Mala ya ce an yi magana guda biyu. Wasu sun ce ana shafa, wasu sun ce ba a shafa. Mun gane? Amma rajin wallahu alam shine ana shafa. Ana shafa gare su. Amma a bazar Malikiya an yi saɓani, ko da hufin ne in yana da mix da wani abu, su an yi magana ne. Bil masi wa adami, an ce ana yi, an ce ba a yi. Raji ana yi. Mun gane ko? Shine wannan. Fa inna za'ahu ba'da mashihi badara ila mashil asfal. Idan mutum ya cire huffi bayan ya yi shafa a kansa, to sai ya yi sassauri sauri sai ya shafi ƙasan huffi. Shi ake so. Al-huffil a'la. Misali mutum ya cire shi, to da ya cire shi ya sassauri sauri ya shafi ƙasa, domin saman shi ne yake da huffi. To ƙasan da ba huffi ba ne, kila wani abu ne aka sa ko wani abu, to sai ya sassauri sauri sai ya shafa a kansa. Fa inna zahu badara ila ghasli rijlaihi. In kuma ya ɗebe shi dudduka dudduka, to ya gaggawa ya wanke ƙafafunsa. Ya ɗebe duka a ƙafafun guda biyu, ya gaggawa ya wanke. Ya wanke sannan ya sake sawa, sannan ya ɗauki hukuncin shafa wani lokaci a can gaba. Fa in akhraja ihdahuma aw akthara qadamiha ila saqil khuffi naza'ahuma wa ghasal. Amma idan mutum ya cire ihdahuma, wato ɗayan kafar biyu, aw akthara qadamiha, ko kuma mafi yawa yawan inda diddigin yake cire, mafi yawa yawan inda diddige kadan shi ana cire shi da baya ake tura shi. Kun gane ko? Tura shi ake. Don ka cire ba mafi yawan diddige zai fito ba, shi zai fara fitowa ai ko? Ka yi ƙasa ƙasa haka kana cire shi. To in ya kasance mafi yawa yawan diddige ya fito lokacin da kake cire shi, to na za kuma wa gasal, mutum ya cire shi gaba ɗaya gaba ɗaya su biyun yanzu duk gaba ɗaya biyu ya cire su. In ya cire sai ya wanke, sannan zuwa gaba sai ya shafa, ya sa su da tsalke cikakke kenan yanzu abin da ake so kenan. Wal afdal mashul a'la al qadam wa asfali. Mala ya ce to ya ake sifar shafa? Kuma yana so ya gwada muna, mun dai ji halacci da sharuɗan yadda ake sharuɗan shi hufi kansa da sharuɗan mai shafa hufi. To ya ake shafa hufi? Shine malam ya ce yadda ake shafa hufi shine al-afdal masul a'la qadam. Abin da yafi kyawu shine a shafa saman dudduge. Saman dudduge shi ake son a fara shafawa, wa asfale, sannan kuma a shafi ƙasansa. Mun gane ko? Sha'awa gani da sama, wannan ba shine sama ba, sai ka shafo haka, kamar dudduge ne sai ka yi haka, ka shafi ƙasa ke, ka shafo sama haka, ka shafo ƙasa haka. To shine afdal, shine afdal. Haka ake son a yi shafar kofi, mutum ya faro da sama sai ya yi ƙasa, haka ake so wurin shafar kofi. Fa in iktasar fi a'lahu ala a'lahu ajza. In kuma mutum ya takaita kawai ne ya shafa saman haka ɗai dan ɗaya ga kawai sai ya shafa, ajza ya isa shi kenan.
Nan kawai ka shafa, to ya isa, alhamdulillah, ba komai, ko baka yi ƙasa ba. Kuma shine asali da ma a shafa saman shi kenan ya isa. In ka yi kwabarin a mazan Malikiya har ƙasa kuma ya yi, amma asali ka shafa sama kawai nan ya isa. Shi kenan. In ka haɗa da ƙasa to mazhabar Malikiya ne, amma shine asali shafa sama. Bi khilafi aksi, amma saɓanin akasin haka. Mene ne akasin haka? Ka faro da ƙasa ka yo sama, ko kuma ka shafi ƙasa kawai. Domin ya ce ma in ka shafa sama ya isa, to akasin sama in ka shafa ƙasa kawai bai isa ba. Shine bi khilafi aksi. Idan ka shafa ƙasansa to bai isa ba. Wannan shine shafar kofi da hukunce-hukuncensa da kuma sharuɗansa, kuma da shi wannan babin ya ƙare. Mu shiga wani babin ko? Eh? Al-intiqalu ila tayammum wa ahwalihi. Wannan babin shi kuma sabon babi ne a sha'anin taimama. Sha'anin me? Taimama. Menene uzurin da ke sa a yi taimama? Sannan menene sharuɗan kuma taimama ita kanta? Faslun yantaqilu ila tayammum safaran wa hadaran li adami al-ma' aw ta'azzur istimalihi li maradin aw khawf ziyadatihi aw ta'akhkhur bur'ihi aw hudusihi aw suqut 'udwin li shiddati al-bard aw adami munawilin aw alatin aw khawfi atashin mutawaqqi' walau ala ghayrihi. Wannan shine abin da ke sa a yi taimama, abin da muka karanta yanzu. Ita dai taimama ita ce tsarki na ƙasa. Tsarki na ƙasa kamar yadda Allah ya ce fata yammamu sa'idan tayyiba. Ku yi shafa a sa'id, shine tudu. Ko shafar da ake a ƙasa inda take tudu, ita shafa duk inda take tudu, kamar yadda Allah ya ce sa'idan jurza. Wato wannan ya nuna kamar dai ita sama kenan, kamar me kenan? Kamar sa'id ne, kamar sama, kamar ƙwallo take, kamar ƙwallo take, kamar dunkule ne, kamar duniya, kamar ƙwallo take. Eh, sa'idan jaruza. Sai yasa in za ka taimama za ka ƙasa ta kasu kashi biyu. Za a ƙasa inda take ƙasa, duk inda ƙasa take ta ƙasa, to za ga abubuwa sun taru a wurin. Ledodi, ƙazanta, wane ne. Amma duk inda ƙasa take sa'id, za ka gane shi fes fes. Ka lura da wannan a ƙasa. Duk inda ƙasa take sama sama za a ganta fes, komi bai tsaya gare ta. Hikimar shari'a. Ta sau da haka sai ka yi taimama a kanta. Amma duk inda ƙasa take ƙasa, ta yi ƙasa daga level wanda tare ƙasa suke duk layi guda. Amma za ka ga wani wuri abubuwa ga sun taru sun kwanta. Ka gane? To ba na ake yin taimama wanda yake sa'id, wanda yake sama, ƙasa inda take sama. Mun gane ko? To sai ka yi taimama gare shi, shi wanda yake sama ɗin. Saboda shi da'iman, diman diman haske gare shi, kuma komai bai tsaya bisa gare shi. Kaga yana da natural tsarki, ba sai ka yi wani abu. In ka yi abin da zai cuta ma sai ka kakkaɓe. Asalin taimama mun san dai wani abu ne ya faru a gazwatu Bani Mustaliq. Bayan an dawo an tsaya wani wuri a ɗan huta, an yada zango, an tashi za a tafiya, sai ga kayan ƙawar Aisha ya faɗi ya ɓace, ɗan kunnen. Ashe da ya faɗi yana nan taushe a raƙuminta, duk ba a sani. Sai aka tafi, bayan an tafi aka dawo ana fiɗa ina yake, ina yake, sai ga inda raƙumi ya kwanta, ashe na aka taushe shi, sai aka ɗauka. Mutane sabai sun kai koke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta tsayar da mutane ga su a daji ba ruwa ba komai. An tsaya ana neman wannan. To ashe saboda wata mu'ujiza ta sauka a wurin. Sai gashi an gane shi, gashi kuma Allah ya saukar da ayat ta yamma. Ko? Wa in kuntum junuban Eh? Wa in kuntum ala safarin falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban wamsahu bi wujuhikum wa aydikum min. To wannan shine idan ana tafiya sai ga albarka, awwal baraka laysa bi awwali barakatikum ali Abubakar. Barka ce Allah ya sauka a wannan, ba kuma ita ce albarka ta farko ba. Albarkoki yana da yawa a gidan Abubakar. Babban albarka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure diyarsa. Ya kuma san ba wata albarka da ta yi wannan. Babban albarka, hadimi ne na addinin musulunci tun farkonsa, tun wuyarsa har ƙarshensa. Mun gane ko? To wannan albarkoki ne masu yawa waɗanda Allah ya albarkace su da shi, sai ga wannan ta taimama ta zo. To a cikin wannan kissa kawai ta isa mu sani Annabi bai san gaibu ba. Da ya san gaibu da ba a wahala. A cikin ma kawai wannan kissa akwai raddi ga waɗanda ke cewa Annabi ya san gaibu. In ya san gaibu yana kasa gane inda ɗan kunnen matar shi take? Kaga ba zai kasa gane ba. Annabi bai san gaibu ba. Bai san gaibu ba. Sai dai abin da Allah ya san ya sanar da annaba. To da Allah ya so ya sanar da shi sai ya sanar da shi. Da kuma zai sani sai ya aiko Jibril sai ya gaya mai akwai kaza. Ya an gaya mai shi kenan. Mun gane kamar yadda wani lokaci yana sallah aka aiko Jibril an gaya mai akwai najasa, kuma ya fita ya wanki. To ba a yi mai haka ba a wannan, kuma shi bai sani ba. Saboda haka aka fantsama aka shiga ana bincike. To Allah bai talla mutane akan gaibu. Kuma kana Allahu li yutli'akum ala al-ghaib walakin yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rasulihi. Allah ba zai sa kowa ya san gaibu ba. Annaba ma in ya sa ya zaɓe su, to za a sanar da su ne sai su sani a lokacin da aka sanar da su.
لو كنت أعلم الغيب.
Kaji wanda Allah ya ce law kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma massani as-su. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, kamar yadda wasu ke ƙoƙarin su ce Annabi ya san gaibu. To da abubuwa da dama ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san yaƙin Uhud ba za su samu nasara ba, ai ba zai tafiya ba. Tunda yaƙi ne har shi kanshi an ji mishi, kaga bai san gaibu ba. Da a gazwatul Ahzab Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya san cewa waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim za ta faru, da ko tafiya ba zai da za a ce su dawo dawo kawai su koma gida, ko buƙatar tafiyar ba za a yi. Tane sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwan da suka faru da dama dama gaske, da ya san gaibu da ya yi bayan, to bai san gaibu ba sai an sanar da shi, to kuma ba a sanar da shi ba. To ana cirata zuwa ga taimama. Taimama kuma taimama ya faru ne a Madina. Yantakilu ila tayammum safaran wa hadara. Mutum yana cirata zuwa ga taimama ko a halin tafiya yake ko a halin zama gida, li adamil ma, saboda rashin ruwa. Kaga sharadi na farko me ke sa a yi taimama shine rashin ruwa, ko kuma abin da yake cikin hukuncin rashin ruwa. Yanzu misali masallacin nan muna da ruwa ko muna da rijiya misali, da ba cikin gidaje muke, to amma rijiyar gaba ta tashi sai da wuta. To babu wuta, babu injin, babu komai, ko ba kusa ga gidajen mutane ba, to ya zamu sai mu yi taimama. Amma yanzu da akwai gidaje, fa in lam tajidu ta nuna sai an nema, ka nema ba ku samu ba, to sai mu ce aje gidan wani, aje nan, aje nan, aje nan. Ko ba a yi wannan ko ga ni'ima kai je ka an sayo ruwa wurin can. Ga ni'imomi, fatahna alaihim abab kulli shay. Ni'imomin sana'o'i, harkokin suna ko ina mai ruwan ma zai bi ka, sai mu ce a kawo, sai mu saya. To amma mutum ya samu wani yanayi kamar kana matafi ko kana gida, akwai irin wannan yanayi wuraren da suke da ƙarancin ruwa sosai a cikin gari, ko ina babu ruwa, akwai wuraren da a haka ne suna da matsalar ruwa wannan wurare. To sai mutum ya yi taimama, musamman in lokaci zai fita bai samu ruwa ba sai ya taimama. To shine sharadi na farko, li adamin ma aw ta'azzur istimali, ko kuma ga ruwa amma yana da haɗarin gaske ka yi amfani da ruwan. Ga ruwa amma akwai haɗari. Me yake kawo haɗari wanda zai hana ba zan iya amfani da ruwa ba? Shine ya ce ne maradai, saboda ga wani rashin lafiya. Lalle lalle da na yi alwala ko na yi wankan tsarki, ruwan nan za su haddasa mini wankan nan ko alwallan nan za ta haddasa mini rashin lafiya. To kaga wannan uzuri ne da zai sa in yi mi taimama, saboda kada rashin lafiya ya haddasu gare ni.
Saboda tsare rayuwa wajibi. In gane ko? Aw khawfi ziyadati, ko kuma a'a, shi ba haddasa min rashin lafiya, zai dai ƙara ma rashin lafiya, dan abin da lafiya da na yi wanka ko alwala, rashin lafiyar lau zai ƙaru. Kuma akwai mutanen da a haka da sun taɓa ruwa sai ga rashin lafiyarsu yana ne yana ƙaruwa. Wannan uzuri ne wanda zai halatta maka cirata zuwa taimama, ba za ka taɓa ruwa ba. Musulunci ya ce ka fake lafiyar, kada ka taɓa ruwa, rashin lafiya ya sake ƙaruwa. Au ta'akhkhur bur'i, ko kuma abu na uku wanda ke za a yi taimama shine ga ciwonka, lalle ciwon nan in yana haɗuwa da ruwa to bai warkewa da wuri. Ya kamata sati ɗaya, sati biyu ya warke, amma ana sa mai ruwa to ba san lokacin warkewa ba, zai yi jinkiri sosai in ruwa na taɓa shi. Wannan ka bar shi ya warke, ka cira ta zuwa taimama shine shari'a. Kada ka ce wai za ka yi, za ka wanke shi rashin lafiya kai ka dogara. A ita shari'a tana da hikima, ba hankalinka ake bi ba. Ko ba haka ba? Rangwame ne shari'a ta ce ka cira ta, kada ka ƙara ma kanka rashin lafiya. Ya kamata ciwon ga ya warke kwana kaza, sati kaza, amma an kana sa mai ruwa to zai daɗe. Alhamdulillah, kada ka sa ruwa, ka je ka yi taimama. To duk waɗanda lalurori ne da uzuri waɗanda ke sa mutum ya yi taimama. Ko kuma yanzu irin raunin da ake samu yanzu yanzu, ka ji ciwo, a sama magani ko a yi wani abu haka ne, ko kuma a bar shi haka, a ce ka bar shi haka, kila a baka magani ko a yi ma allura. To shi ma saboda ƙwayoyin cutar tetanus, shi ma ba za a yi sa mishi ruwa ba saboda kada ka halaka. Sai ka yi mi? Sai ka cira ta zuwa taimama, shine shari'a. To waɗannan su ne uzurra daga cikin uzurra waɗanda ke halatta mutum ya yi taimama. Au hudose, ko kuma yanzu in na yi alwala ma zai haddasa min wani ciwo, sabon ciwo ma zai kawo mini idan na yi alwala ko na yi wanka. To shi ma wannan yana ɗaya daga cikin uzurra waɗanda ke halatta ma ka cira ta zuwa taimama. Ba za ka yi alwala ba, za ka yi wankan sarki ba, sai dai taimama. Aw suqut udwin li shiddati al-bard, ko kuma in na yi alwala ko na yi wanka, wani gaban nawa ma zai rukuce ya faɗi, gaban jikina zai faɗi ma daga jikina. Mutane daban-daban suke, ƙarfin jikin wani ba shine ƙarfin jikin wani ba. Ko da'irar ƙasar da kake rayuwa a ciki ba ita ce da'irar ƙasar da wani yake rayuwa a cikinta ba. Mun gane? Yanzu muka zan ba ku misali kyakkyawa. Idan muka nemi mutanen Japan, ƙarancin shekarunsu za su kai 80 zuwa 100, lafiya lau, saboda kiwon lafiya a wurinsu da abinci mai galihu ya fi yawa bisa ga wuraren. Amma in kai je Bangladesh, za a ga cewa saboda talauci da ƙarancin energy, mutanensu ba za su wuce shekara 50, 60 shi kenan sun rubuce sai su mutu ba. Mu kuma nan baina baina, wasu za a gane su za su je zuwa 70, 80 har zuwa 100. Amma na jiya, tsofaffi na jiya har ana samun masu 100. Mun gane ko? Abin da ke yanayin environmental da kake raye a ciki, da cimakar da kake ci, da yanayin tsaftar wurin environmental, da ci gaba na lafiya. Mun gane ko? Saboda haka kwanciyar hankalinsu ba ɗai ba, tunanin da namu ba ɗai ba, tunaninsu ba ɗai ba. An fahimci bayanin da nake yi ko? Wannan shi ne. To kuma ka je irin wannan wurare, kaga jikin nasu gashi ga yadda yake, gashi ga yadda yake. Ba ƙarfin jiki ba, dama ana cewa farin mutum ba ƙarfi gare shi. To ba kowane farin mutum ne a baya da ƙarfi ba. Akwai fararen mutane masu ƙarfi sosai fiye da baƙaƙen mutane sosai gaske. Ya danganci environmental inda kake rayuwa. Mun gane ko? Su kwanciyar hankali da natsuwa shi zai kawo ci gaba ga kowace ƙasa. Sai za ga waɗannan da suke da kwanciyar hankali da ci gaba na masana'antu sun fi mu natsuwa. Hankalin yana aiki daidai 100%. Komi suna iya ƙirƙirawa su.
Sama lura mu kuma da yau da kullum ta ina za ka ci hankalin ma zai ɓace. Ba ma wai ya ƙirƙiro ma na hankalin ma. Akwai mutum za ka ga zai ce wa lafiya yake, wallahi lafiya lau yake, talauci ɗaya ne. Ba wani abu, talauci ɗaya ne malam, rikicin talauci ɗaya ne yake damu. Amma lafiya lau yake. Kaga ba za ka haɗa shi da mutumin China ko Japan ko Hong Kong ko wasu wurare ba. Hankalin har yayi yawa, iya tunanin da iya ƙago abubuwa saboda hankalinsu. To wannan shi ne. To in wani gaban nashi ma zai samu illa, to shi ma ba zai wanka ba, zai yi alwala ba, sai kawai ya yi me? Sai ya yi taimama, shine wajibinsa. Aw adai munawili, ko kuma ga ruwa amma ba mai iya kawo masa ruwan. Ila kwance yake, baya da lafiya, baya tare da kowa, baya tare da kowa, yana son ya yi sallah, ga ruwa ba mai iya kawo mishi, shikenan sai ya taimama, sai ya taimama, shine wajibinsa. Yanzu wani accident aka yi shekaran jiya a hanyar Argungu. Yau da misali ɗaya ne ka irin wannan abun. Mu mun zo za mu wucewa, Allah ya kiyaye ba mu ciki, Allah bai nihe mu da wannan ba. Yan jagwal cikin gari, kwastan suka koro su, sai suka halbi mota. Sai man ta zo, mota ta zo sun samu motar banki. Kawai sai bombing pass. Motocin da ke wurin da motar bankin da motar man da motar wanda biyowa ɗaya kawai sai suka kwakware. 'Yan sandan da a ciki ba su iya fita ba, sun ƙone cikin motar kuɗin banki. Sai ga wani shi daga gona ya fito, wai cewa da aka yi a shagura ya ce sai an sa suga. A guje malam, yana zuwa abin yana faruwa, ya kauce sai ya faɗi ya kare, kawai sai mai ya zubo kamin ya ɗaga sai ya ƙone shi. Kare wanda ya hana ya ɗaga. Kawai sai ga wuta ta fas sai ta ƙone shi. Kaga irin abubuwan da baka da ƙarfi a yi maka, da yana da ƙarfi zai ja ko kuma a jawo shi, kawai sai ta tuɗa mishi. Sun ga gudu kuma sun ga tafiya su. Amma na su tunda akwai 'yan sanda dole a kawo su. Justice must be done. Dole su kamo su. Mai ne kuma a cikin gari. Kuɗaɗen da a ciki aka ɗauko duka sun ƙone. 'Yan sandan nan na cikin motar nan sun ƙone ƙurmus. Na gaban ma sun ƙone, sai wasu aka je guda biyu sun fita. Escort ne. Ya san mai bala'i. To irin wannan in ta faru ga wani bai da abin da zai bi ko bai da wasu zashi, rashin lafiya kariya gare shi, kowa ya tafiye shi. A zai sai ya je ma yayi sallah. Saboda bai da wani iko, bai da mai kawo mishi. Au ala, ko kuma ga ruwan, misali kamar yadda muka ce a misalin jiya yadda suke cewa babu wasaki, ga rijiya babu wasaki. To ya za ka yi? Yanzu kuma rijiyar namu ba ma wai wasaki bai shiga cikinta. Kwata-kwata ba hanyar wasaki cikin rijiya. Rijiya pipe ne. Ala nan shine babu wuta, babu injin. Ko ga injin babu mai, to gaji wani fikihu. Ga lokacin sallah na mutum ya wuce ga injin babu mai. Ya za ka yi? Sai ka yi taimama. Su ku wanda rijiyoyinsu har yanzu haka suke sai an sa wasaki, an babu wasakin su ma sai su yi taimama. Saboda ci gaba ya kawo haka. Mun gane ko? Aw hudusi ko menene? Aw khawfi atashin, ko kuma a shi yana da ruwa, amma ruwan ga in yayi amfani da su wurin alwala ko wanka, to lalle tun da tafiyar dace ake, kasan da guzurin ruwa ake, guzurin abinci ake, to za a samu kishirwa, kuma kishirwa kila ta yi leading zuwa mutuwarsu, ta sa su mutu. Sai su bar ruwansu, sai su yi taimama. Mun gane? Kawai kana da ruwa, 'yan gudun 'yan ta'adda sun koro, kun gudu, kaga ruwan nan ba za ka tsaka yi alwala da su ba, ka dai riƙe. In ka samu wurin tsaya ka yi taimama ka yi sallah ka, alhamdulillah. Ruwan ka ka riƙe ka yi tashar su. Ko kuma matafan ƙasa har yanzu ana tafiyar ƙasa ko ana tafiya mota, ana son ruwa, ana ga ruwa amma an yi amfani da su to babu na sha, alhamdulillah sai a yi taimama da su.
A taimama ajiye ruwa sai a amfani da su. Haufi aqsi mutawaqqi, wanda ake zaton nan gaba lalle in mun kai kaza ba mu da ruwa za mu halaka. Kuma wannan yana faruwa har yanzu, misali tsakanin Nijar da Libya. Agadez, dajin ɗin Sahara ɗin, mutane suna wanda suke yankawa zuwa su shiga Libya ko su shiga Turai, haka aka ta wahala cikin Sahara. Ya san mutum ya gode ma Allah, ya tsaya gidansu, ya nemi abin da ya samu, ya hankuri da talaucinsa ko arzikinsa. Mutane su sa kansu cikin haɗari, haɗarin gaske. Ya bi saharar da bai san kanta ba, a ɗauke shi a zubar da su daji, ba ruwa, ba abinci, ba sayan bol, ba alama komi, a ce ku bi nan. Sai yau da hali su bi, in sun kai ruwan da ita ce za a tsallaka a shiga, kuma a yi ta wahalar da su saboda neman rayuwa. To amma dai gaskiya wannan duk zalunci shugabanni ne, shi ya taimaka mutane na da inda suka je su samu rayuwa kyakkyawa. Da akwai adalci da ba a zuwa, saboda mun ga su waɗancan 'yan ƙasashen ba su zuwa ƙasar mu, saboda akwai adalci a ƙasashensu, ba su zuwa neman komi a ƙasar mu, amma muna tashi mu je ƙasashensu. To sai sa mutane sun yi yawa. Wasu kuma gaskiya kwaɗayi ɗaya ne da neman abun tara, wasu na da arzikin kuma gida yake musu lafiya, amma dai sun fi son su je waje. To wannan ba damuwa ba ne. Walau ala ghairihi hawfa atashin nan, ko da ga wani shi ne, ko dabba ce, shine walau ala ghairihi, ko dabba ce, to ka aje ka bata ruwan nan, ya fi kai alwala da su. To wannan shine abubuwan da ke sa a mutum ya yi taimama, ko a gida yake ko a waje yake. Da yake lokaci ya yi, sauran bayanin taimama da yadda ake yin ta a darasi na gaba insha Allah za mu yi bayani. Na.
Wannan taimama, in tsawon ba samu ruwa ba ko ta gama, sai haka za a yi buga ƙasa ko ga fuska ko na hawa?
Za ka buga ƙasa. Wani ya tambaya yadda zai yi taimama idan babu ruwa, taimama ta kama. Sifar taimama shine ka buga ƙasa da hannuwanka guda biyu, in akwai wani abu ka kakkaɓe, in babu sai ka shafa ma fuskarka, in ka shafa fuskarka sai ka shafa ma hannunka zuwa yadda ake wanke alwala na sunna kawai ya isa. Shi kenan sai ka yi kama kai sallah.
Kamar tambaya ta biyu, wurin sallah in ta kama ka to kai da maka. In lokacin da ka yi wanka, lokacin ta kama, ka yi sallah. In lokaci ya koye ta samu ruwa, kana iman tuwa sallah ko ba?
Kana ni?
Kana maimaita wannan sallah ko
A'a, ba za ka ba, ai ka ɗauki farillar ka. Ai rangwame an kai ma don ka ɗauke wajibinka. Ba sai ka samu ruwa ba, kafin ruwan samu ka ɗauke wajibinka ya taimama. Kuma wajibin ka ɗauke ya ɗauku. Sarkin da za ka yi na gaba sai dai salloli na gaba su za ka yi da wannan sarki, amma wannan farilla an ɗauke ta da taimama kuma ta isa.
Kuma tana karewa?
Ƙwarai kuwa, duk abin da ke kare alwala shi ke kare taimama.
Ko da ta yi tsawon ko lokaci ko wani.
Shi dai na gaya ma, duk abin da ke kare alwala shi ke kare ta. Babban ƙari samun ruwa cikin lokaci.
Ko zan iya sallar farilla biyu da taimama guda?
Wani ya tambaya ya ce, ya halatta a yi sallar farilla guda biyu da taimama guda? Malamai sun yi saɓani. Wasu sun ce ana yi, wasu sun ce ba a yi. Abin da ya fi kyau ka yi su daban-daban, amma in nafiloli ne kana iya ka goya bayan farilla, tunda taimama ce ba ta ɗaukaka wani lokaci, shi ya fi. Amma in ka yi hakan ma kuma babu laifi in lokacinsu guda ne. Kamar yanzu tafiya kake yi, ka gami azuhur da la'asar, sai ka yi su lokaci guda da taimama guda ya yi, ya isa. Amma in lokacin yana da tsawo, ka yi su daban-daban ya fi. Wannan shi ne. Na.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ana magana da kai jinkirin warkewa haka. So idan abu ya sami ka, ya sami mutum ga kafa misali, zai yi amfani da ruwa sai ya bar kafa guda, ko dai abin zai iya saukewa gaba ɗaya kenan? A
Shi dai mun yi babin ni almasu alal jabira a babin da ya yi wannan. In kana iya wanke mai lafiya ka yi shafa ga mai ciwo, shi ke. Amma in shafa za ta kawo ma ciwo, to ka bari kawai ka yi taimama ka duka ka bar su, ka yi taimama kawai ya fi maka. Ya danganci yanayin rashin lafiyar da ciwon gare ka. Ka gane, ka dibi hanya mafi sauƙi, shari'a tana da rangwame ga kowace hanya. Yana yi wa a shafa wannan a wanke wannan sai a yi.
In kuma bai yiwa sak sai ka yi taimama ka shi kenan ya isa. Na. Alaikum assalam.
Ka dawo ƙasa ka yin taimama, in ka shafa fuska ka za ka shafa hannu lokacin da wannan gudan za ka yi?
Wannan gudan ya isa, shafa guda ya isa. Kamar yadda zuwa a hadisin Ammar ibn Yasir. Na. Alaikum assalam.
Malam, mutum ne ke da janaba kuma bai amfani da ruwa. To sai ya taimama. Zai iya shiga cikin masallaci ya yi sallah ko da zai ɗauki tsawon lokaci bayan ƙara sallah cikin masallaci ne?
Wani tambaya cewa idan yana da janaba kuma bai iya wanka ga lokacin sallah yayi, ko ya halatta ya yi taimama kuma ya shiga masallaci da ita kuma ya bi jam'i? Eh, ya halatta mana. Ai tun da ya halatta ka yi sallah, ya halatta ka shiga masallaci. Ai masallaci bai kai girman sallah. Ka gane ko? Saboda haka tun da ya halatta ka je masallaci ka yi taimama ka ɗauke sallah farilla, ya halatta ka shiga masallaci ka yi da ita. Shine wannan.
Malam, to in mutum na da ikon samu ruwa kafin lokacin sallah ya fita, zai tsaya neme su koko ne cikin wani yanayi da?
A'a, in dai mutum ya san zai samu ruwa kamin lokaci, abin da a wajibinsa ya samu ruwan, ya neme su, ya same su sai ya wanka. Amma in yana tare da ɗayan uzuran da an ka ambata na rashin lafiya ko haddasa rashin lafiya ko jinkirin warkewa ko haddasa wani abu, to wannan kwata-kwata sai ya bar ruwan, sai ya taimama shi kawai. Amma in yana lafiya lau, rashin ruwa ɗaya ne, to wannan ya nema in ya samu ya yi, in bai samu sai ya taimama. Wannan shi ne. Na'am. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه، وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.